يا ذا الجلال والإكرام، فصل وسلم على قريب ليس ببعيد، من دنوته فأدنى إليك فصار كان قاب قوسين أو أدنى. إلهي فصل وسلم على زائل الشقم، مفتاح الرحمة، كاشف الإلباس، من زال كل الإرتاب، نبي وشفيعي وحبيبي وكريمي، مؤللي وسندي، إمدادي ومددي، حبيب الروح محمد. إلهي فصل وسلم على غنيمة، وهو غنيمة لنا، حب محمد رسول الله. إله القدرة، فصل وسلم على رحمة رحيم محمد. سمعه سكينة، كلام فيه طمأنينة، رؤيته غنيمة، طاعته رحمة، صلاة عليه عفوة. فذاك محمد من لا يقول الله اسمه خلا بدون كنية. إلهي فصل وسلم على مدثر من دثرته بأنواع الرحمة والنعمة. فصل وسلم على مزمل من أزمل وأعجب الرب. إلهي يا ذا الجلال والإكرام، تباركت وتعاليت، فقد تعظم محمد وأكرم. السلام عليك يا كبير الكبرى، يا عظيم العظماء، يا عزيز المعزوز. أن الله قد عظمك وشرفك وأعطاك ما لم يؤت لأحد من الأنبياء والمرسلين. يا مراد الكل، يا نور الكل، وقبلة الكل، شفيع الكل، نور الأنوار، يا سر الدنيا، نور الضريح. حبيبي وأنيسي، من به أحيا وأتحرك، يا سكني وحياتي، يا حبي ولبي، يا مرجعي ومقامي، يا حياتي وحبيبي، يا من لا أسكن بدون سمعه ولا أتلذذ بدون مسامرة فيه. يا حبيب رب العرش العالمين، غاية النعمة والرحمة، وجود أنفسنا في أحبابك يا حبيبي محمد. يا أبا البتول، أحباب يدعوك بالسلامة والكرامة. يا كريما أبا السكينة، حياتنا تسكن بك يا محمد. يا روضة، يا نزهة، يا جنتي، يا حياتي، ندعوك بكل الكرم والأمانة. يا حبيبا، يا آمل، يا كامل وقائد، يا مسددي، يا سنددي، نقرأ السلام والصلاة منا إليك يا روح الأرواح، يا رئيسي، يا سر نفوسي محمد.
صلى الله عليه وسلم.
نسأل الله الصلاة والسلام عليك كما صلى الله على إبراهيم وآل إبراهيم. نسأل الله حميدا مجيدا أن يصلي ويسلم عليك يا آل إبراهيم. إلهي فصل وسلم على فاتح من فتح كل الخير وأغلق كل الشر. يا أبا الكريم، يا جد العظيم، يا أبا الكريم، يا جد الخفيد، يا ريحتي وريحاني، يا طمأنينة، يا سكينة، يا فاتح، يا فالح، يا مركزي، يا ثقتي، Ya hayati, ya habibi, Ya sirra qalbi, Allahu shahid.
Muhammadu Rasulullah.
Wal qalbu tadukku bi hubbika ya Rasulullah. Radina bi kulli bala'in wa balwa'in wa hatta karisa wal musiba bi sababika ya Rasulullah.
Ya Rasulullah.
Wala tawalla li kulli gazin aw zi gamzin aw sabin idha sabba wa shagab. Nas'alu Allah at-tawfiq bika ya Rasulullah. Wa nas'alu Allah as-salata was-salama ala habibina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yi haƙuri ‘yan uwa, duk mai buƙata Allah ya masa dan mai gida. Allah ya haɗa mu gaban manzon Allah. Allah yana shaida muna son ka ya Rasulullah. Babu bala'i, babu musiba da zai samu barka. Mun sallama kanmu da rayuwarmu gare ka, kai kaɗai muke da shi ɗan abu. Kar ka ban mu ya Rasulullah, kar ka ban mu ya Rasulullah, kar ka ban mu ya Rasulullah. Ya bala'i ya ƙare a barin a rashin ka ya Muhammadin Rasulullah. Mun taru gaba ɗaya saboda kai ya Rasulullah. Zuciya tana nutsuwa da kai, hankali da kai yake nutsuwa. Lallai ne na azurtu inda duk muka azurtu da Muhammadin Rasulullah. Mun kasa kai ƙarar babu ga kowa saboda kai ya Muhammad. Mun kasa kokan tausayi saboda kai ya Muhammad. Mun kasa rama zagi saboda kai ya Muhammad. Duk mai aibata mu yana aibata mu ne dan ƙaunar da muke maka ya Rasulullah. Haka duk mai ƙaunar mu yana ƙaunar mu dan mai son ka, dan saboda muna son ka ya Rasulullah. Muna gode wa Ubangijinka ya Rasulullah da ni'imar da imana ba ma so ya canja mana. Da kai muka saba, kanka muka tabbata, da kai muka zauna, kai ne motsinmu, kai ne nutsuwanmu, kai ne arzikinmu, kai ne nutsuwarmu. Ya baba, uban uba, uban ubanni, uba mafi jin kan 'ya'ya irin Muhammadin Rasulullah. Mun yi dace da uba irin Muhammadin Rasulullah. Uba ne mai rahama, mai jin kai, mai rarrashi, mai tausayi da yake jan mu a jika da'iman. Ya Allah, ka dubi 'ya'ya da suke kamun kafa da ubansu gabanka. Muna son manzon Allah. Zuciyata ce take ta cancanja ni har nakan ka samu makama, sai ga kamar mai addu'a mu tashi, amma ina jin haushin lokutan da za su gifta ba hira annabi muke ba. Kwanakin mu karewa suke, kabari muke dandannawa. Kullum numfashin mu motsa mu yake gaban manzon Allah. Ina ma ranar mutuwa da sunan ka za mu mutu. Ina ma akan cinyar ka za mu cika. Ina ma kai ne mai rarrashin mu yayin ɗaukar rai. Yadda ganin ka baya mana wuya, ka sa ɗaukar ran a hannunka ne ya Muhammad. Ya Rasulullah, jiki ne ya gaji, yaushe zai taho gurin ka ya huta? Soyayya ce tsantsa, ka sani duk abin da muka rakito na arziki kai muke ba. Duk hikimanmu kawai mu faɗa a soka, duk dabararmu mu faranta wa juna masoya annabi, duk ƙoƙarinmu a haɗa kai mu daina gaba. Hira nake so mu yi da ku Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gama duk dabara, ba abin da yake faranta in ba faɗarsa ake ba. Na kasa abokai in ba wanda suke son sa ba. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya bar mu gaban Rasulullah. A bara muna ta magana akan tarihin manzan Allah, wanda yau ranar tarihi ce. Kawai shauƙi na ne na annabin ya hana ni in tarihin, sai in ji in ta faɗar isarsa kawai, don na rasa wanda ya kwatanta isa irin ta annabi. Allah ya saka Muhammadu Rasulullahi da khairu. Da daɗi wanda ya ga annabi, kullum ganin annabi sabo. Da daɗi jin annabi, kullum kuma faɗar annabi sabo. Kullum haka muke ji, mai ji na jin daɗi, mai faɗa na jin daɗi. Babu asara irin a ce a watsi bacci za ka yi, zauna a yi ta faɗa sunan kawai kana jin daɗi, ya fi ma duk abin da za ka yi. Shi ta ko'ina daidai ne. Mai alola ya faɗa lada, mara alola ya faɗa lada, mai tsarki ya faɗa lada, mai janaba ya faɗa lada, watsakakke ya faɗa lada, mai maye ya faɗa lada. Annabin nutsatsu, annabin irinmu 'yan iska. Ko ya za a yi duk nutsuwar ka mun fi ka da annabin mu ne a gaba. Allah ya muku albarka da ni gaba ɗaya, ya haɗa mu da uban halitta da ni gaba ɗaya. Ku yi haƙuri, zuciyar ce ta ƙi ta nutsu in fara. Dausayi ne na manzan Allah nan, kuma farfajiya ce ta faɗin annabi, shi kuma santar Allah ne, kuma madakatar annaba da manzanni ne, wanda kowa Allah yake neman sani, kowa neman manzan Allah yake, kowa. Wani ma yayi rawa balle ɗan makaɗi, wanda bai sanya annabin yake ba ma yayi rawa da annabi. Ina mu da muke ɗaliban annabi? Na gaya muku, mu fa duk mai son mu dan annabi ne. Ba mu da sababin da za a so mu don komai, ko don kuɗi in ka bi mu ka wahala. Annabi muke ba, kan ma ka wahala. Annabi kurum ake ba. Da saka muku da khairan. Bara mun zo mun tsaya a gabar da wata mata ta zo ta hura wuta, ta sa turaren wuta don ta yi wa Ka'aba ta yi kamshi. Wutan nan ta tashi ta babbake Ka'aba, har ginin Ka'aba duk ya tsatsage. Daga Ƙuraishu ta tashi ta ce a ruguje Ka'aba a sake gina ta. Lokacin gwarzon Ubangiji na shekara 35. Aka zo za a ruguje Ka'aba, kowa ya kasa. Sai aka ci Walidu ɗan Mugira, shine jarumi, shine mai yawanci da baƙi, ya fara ya ɗaga dundurusu kamar diga, ina cewa ba na yi nufin wulaƙanta ba ne, Allah gyara zami. Lokacin da aka ruguje Ka'aba, akan harshashin ginin da Annabi Ibrahim ya gina ta, akai aka fara sabon gini. Abu Ɗalibi ina cikin wanda suke gini, Imamuna Abbasu ƙaninsa ina cikin masu ɗauko tubali, uban halitta ma yana ɗauko tubali. An gina ta gini mai tsayi na ran nan ne, sannan ne aka ɗaga ƙofar ta kai inda ba za a iya hawa ba sai da tsani. Aka yi mata sutura, aka ƙawata ta. Ana cikin ginin ne Bayan an gama, ƙabilu ake ta masifa akan ɗora Hajarul Aswad. Hajarul Aswad dutse ne da Annabi Adam ya sauko da shi daga gidan aljanna, yana ƙamshi fari kal da shi. Yawan taɓawa yau da gobe shine isa dutsen ya zama baƙiƙƙir. Sai da Hajarul Abyad ake kiransa, farin dutse. Amma saboda yawan taɓawa da zunubi isa yayi baƙi, sai ake kiransa Hajarul Aswadi, baƙin dutse. Aka rasa yadda za a yi, aka ci abin da za a yi, mu hukunta wanda ya fara shigowa ta ƙofar can, sai mu yi da hukuncinsa. Wanda ya fara shigowa kuwa shine Aminul Umma, ko ka ce Aminul Lahi wal Umma, amintaccen Allah da al'umma gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin suke cewa radina bi hukumihi fa huwa aminullah, mun yarda da hukuncinsa, wannan amintaccen Allah ne. Yaya ga abin da ya faru? Sai cire gwadon jikinsa ishin fuda, sai sa hannunsa mai albarka, sai ɗau dutsen, sai ya ɗora shi a tsakiya, ce duk ƙabilu huɗu kowa ya kama gindin gwada. Da ya kama gindin gwadon, sai da aka ɗau dutsen aka kai gindin Hajar al-Aswad inda yake, sai sa hannunsa mai girma ya ɗauka, ina sawa sai guda ta ɗauko, an haifi Sayyida Fatimatu Zahra'u radiyallahu ta'ala anha. An tuno nan muka tsaya bara. An haife ta ma'aiki na ɗan shekara 35 a duniya. Shekara 35, ma'ana shekararsa 10 da aure da Nana Khadija aka haifi Sayyida Fatimatu Zahra'u. Loka Sayyida Nana Khadija ta haifi Sayyida Fatimatu Zahra'u, ita tana yar shekara 50, ita ce yar autatta, tana yar shekara 50 ta haife ta. Ta tashi a gidan wanda bayani ya gabata, ba kuma maimaita tarihin ta zami ba. Daga wannan lokaci ba a ma'aiki bai kuma haihuwa ba. Suna nan a gida yara su uku, da Sayyida Fadimatu Zahra'u da Zaidu bin Harisata da Imamuna Aliyu karramallahu wajahu. Zan dawo kansu, amma sai can gaba tukun, sai mun zo kan imani zan dawo kansu. Don haka ma'aiki yana nan, bayan shekara ɗaya, shekara 36, sai ma'aiki ya fara sanya yanke kar i zauna a gida. Yana zuwa ina bautar Allah. Akwai wani dutse da ake ce masa Jabalun Nur. Dutsen tsakaninsa da jikin Ka'aba, tsakaninsa da gidan manzon Allah mul 3. Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tafiya. Hawan da wahala a yanzu ma da aka yi matattakala, an samu faɗi guda biyu. Idan manzon Allah ya je, sai dutsen ya lankwashe ƙasa, sai annabi ya hau ya shiga inda ike, sai dutsen ya tashi ya koma inda ike. Wani ƙauli an ce hawa ike yi, Allahu wa rasuluhu a'lam. A'a, dutse ya lankwashe kuwa wani ɗaya hau? Yace afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ba ga inda Allah ya raƙumi zororo, in za ka hau ya yake? Sai ya risina, in ka hau fa sai ya miƙe. Allah ba zai haka akan Muhammadin Rasulullahi ba? Fiye da wannan ma zai iya yi. Da haka ina zaune a nan, Sayyidina Ali suna kai masa abinci, har ya dan fara yara suka fara tasawa, Zaidu bin Hasda shi yake kaiwa, sai zama da shi da Sayyida da Sayyidina Ali suna kaiwa, har da Sayyida Fatima na zuwa a kai masa abinci a can. Wata rana matarsa Nana Khadija takan tashi daga inda take, daga gida, ta tafi ta hau har kan Jabalun Nur, har kan wannan tsayin, Ta je wajen manzon Allah, tana son manzon Allah. Zan zo gabar zan magana. Tana son annabi da kyau. Sayyidatu nisa'il alam kenan, shugaban matan duniya har na lahira, babar sayyida Fadimatu, farkon imani, matar manzon Allah. Dukiyar ta ce annabi ya fara amfani da ita, da ita annabi ya fara haɗa zuriya. Ta riga kowa imani, daga annabi sai yake ga korun wani ɗa, daga annabi sai yake. Ko biyu ne musulmai tak a duniya, kowa ya biyo rako kuɗi. Matar manzan Allah, uwar gidan Rasulillah, uwar gida shigifar mata. Haka aka tafi, takan je wajen manzan Allah yana kwana 3, ya yi kwana 7, har yakan kai kwana 10, har ma yakan haura haka. Yakan riki guzurinsa sai ya tafi kogon Hira yana zaune har ya kai shekara 27 da 8. Daga 8 ne kuma sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan yana tafi.